الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muna karatun littafin Samar Dani, sharhin risala kan rabon gado. Rabon gado ilimi wanda yake daga Allah, kowane ilimi daga Allah yake. Rabon gado kai tsaye Allah ya raba gado da kansa, kowa aka ba shi haƙƙinsa, ba Allah bai bashi hannun kowa ba. Don haka mai suka yadda rabon gado yake na musulunci to yana faɗa da Allah kai tsaye. Akwai kafirai na yi, jahilan musulmi ma na yi. Yan feminism cewa an danna haƙƙin mata, a gado ma sai a ba mace kashi ɗaya, namiji a ba shi kashi biyu. To wannan dai mai abun ne ya yi ko? Allah shi ya halitta, Allah lahul khalqu wal amr. Shi ya halitta ko shi ke ba da umarni. Halitta sace kuma shi ke ba da doka ga yadda za a yi. To kai da amshin shata ba mu san me naka ciki ba. Allah ya halicci ƙasa, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci duka, ya halicci mutane. Kuma shi ya ba da doka, ya ba da umarni ga yadda za a yi ga rayuwar mutane. Wanda ɗan kazagi kuma dan ya zo ya ce kaza kaza, mu ba mu ruwa mu da shi. Ya kai masa wa'azi, mai masa gargaɗi. In bai ji ba kuma mu gaya masa to wannan faɗa da yake doka Allah ridda ne, barin addinin musulunci. Allah ya shirye da mu. In kafir yayi kaga baka mamaki ko? Amma idan musulmi yayi shine abin mamaki. Amma da yake abun ya lalace, musulmi yanzu sai suna. Mafi yawan musulmi yanzu suna ne. Allah ji kan limamin goma ya ce musulmi dai ko musu musu. Musulmi dan zan musu musu. Mafi yawan musu musu ne. Addini ba a san shi ba ko kaɗan. Ba da Allah ji kan Sheikh Jafar na cewa bai dangantaka ta kusa ko ta nesa da addini. Ya jefar da komi. Saboda kai ga rayuwar mu ga ta nan barkatai. Ya sa muke halin da muka ciki. Allah ta'ala ya shirya da mu. Allah ta'ala ya tsare mu. To muna muraja da wannan littafi na Taysir Fiqh al-Mawaris. Mun yi nisa game da rabon gado a risala. To amma rabon gado yana da asas, yana da foundation. Haka foundation ɗin nan a san shi, shi zai sauƙaƙa maka can ciki. In ba haka ba ma sai ka zama ana tahiya kai baka san me ake yi ba. Rabon gado ke da wannan abin ko? Ai ta tahiya ma baka san kai me ake, kana zaune. Kana zaune kana bi kana bi, wata rana sai ka ji kaji kawai ka ɓata. Eh, an baka kwana. Amma ana ɗan tattauna bayan nan, ana tattauna bayan. In dai kana bi kullum kana zuwa, dan karatu ne sai kullum kana zuwa. Kullum kana zuwa. In ba ka zuwa kullum abin to sai a hankali. Eh. Sai kuma kana so ya ƙara zama kuma kai muraja'a. Eh, sai ka na muraja'a. Iri na da hakimi sai muna muraja'a. Ko ba haka ba? Eh, mata muraja'a kullum. Eh, hakimi. To muna magana dalilin da yasa aka ce mace za ta yi gado, mata aure ga Qur'ani. Allah ne ya ce za ta yi gado ko kuma ya ce ga abin da za a bata. Shine walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum waladun fa in kana lakum waladun falahunna thumun. Walahunna rubu'u mimma taraktum, mata suna da 1/4 na dukiyar da kuka bari, in lam yakul lakum walad, in ba ku da 'ya'ya.
Haka da 'ya'ya tare da ita ko tare da watinta. In kana lakum waladun, in ko kuma kuna da 'ya'ya fa falahunna thumun, za su ɗauki tumuni ake faɗi ko da Hausa. Malaman zaure ya ce tumuni, suna da thumuni. Mun gane ko? Thumuni za su ɗauka. 1/8 shi ne thumuni ko? Wannan shi ne rabon gado na mata. Ba 'ya'ya 1/4. Yanda 'ya'ya, eh? Yanda 'ya'ya 1/8. Ƙaran mu kana ina kana ta haska ni kuma baka. In ba 'ya'ya 1/4. In ba 'ya'ya 1/4 rubu'i. Inda 'ya'ya 1/8 thumuni. To kaga wannan sai ka riƙe shi. Kullum mai rabon gado in an kira shi farkon abin da zai kula da shi kenan. Su wa yake gado ko mai kowa zai samu. In wanda ya mutu nan ya ban mata ko mata da 'ya'ya maza ko mata ko maza da mata. Kaga mata aure suna da sumuni saboda akwai 'ya'ya. Idan ba 'ya'ya sai su tsaya sai su sama ko su an shi rubu'i. Mun fahimta ko? Wannan kuma Qur'ani shi ya faɗa. Walahunna rubu'u, aka fara da rubu'i. Mimma taraktum, mata suna da rubu'i 1/4 ga abin da kuka bari, in lam yakul lakum waladun. Ko? In ba ku da 'ya'ya. Wa in kana lakum waladun, to in kuna da 'ya'ya fa, ga 'ya'ya ga kuma matan aure, falahunna thumun, suna da thumuni 1/8. Kun gane wannan? Kada ka wance hakimi ka manta ka'idan nan. A gane? Kana ji hakimi? Ya ka manta ka'idan nan. Ya ka riƙe ta. An mutu an ban matan aure, in ba 'ya'ya rubu'i. In akwai 'ya'ya tare da su a ba su mu. An jima zan tambaye ka. Insha Allah. To dalilu irsi ash-shaqiqa wal ukhti al-abin. To ya uwa shaqiqiya, wace ce ya uwa shaqiqiya? A uwa ɗaya uba ɗaya ko? Wal ukhtu lil ab. Ya uwa ta wajen uba fa, an haɗa uba da ita. Dalilu irsi shaqiqa wal ukht la abin qawluhu ta'ala in imru'un halaka, idan mutum ya halaka, ma'ana halaka ya mutu, laysa lahu waladun, amma bai da yaya. Nan waladun nan ba wai ɗa ɗaya ta yaya gaba ɗaya ke nufi, bai da yaya kwata kwata. Walahu ukhtu, amma da ya mutu ya ba ƴan uwarsa, to falaha nisfu ma tarak, tana da rabin dukiya. Ai wani gida ta faɗa? Gidan ɗaya. Gidan ɗaya ko gidan habawa ko gidan alif? Yawwa, gidan ha dai. Gidan biyar, su biyar ba, gidan ha ne ta faɗa, su gidan rabi ne ko? Eh, a ba ja da ha, gidan biyar. Mun gane ko? Su ke cin rabi ko? Suna gidan biyar. Abajada hawaza ka tsaya. Abajada ha. Gina gidan biyar. Ko formula mu ita ce mi? Aba da baza, ka santa? Baka santa ba ɗalibi. Riƙe hakimi zai koya ma. Aba da baza. Aba da baza. Eh, kullum mu riƙe wannan. A gidan biyar. Ba gidan biyu. Aba ba alif gidan ɗaya. Aba da gidan huɗu. Sai ba gidan biyu. Aba da ba za, za gidan bakwai. Mun gane ko? Kuma kowane gida da abin da suke samu da rabonsu. Wannan yana da muhimmanci mu riƙe. Mun gane ko? Sai kai kiramin wannan ka haddace shi, hakimi. Ya haddace shi.
Amin. Sai ka rage abin nan, ka haddace shi. To ina ne? To don haka idan mutum ya mutu bai da ɗa, bai da ‘ya'ya, bai da kowa, to sai uwa, to za a ba ta rabin dukiya. Fa innal murada ko fa innal murada bi hadhihi al-aya al-ukhtu li ghayri ummin bil ijma'i. Ana nihin na ‘yan uwa ba wanda aka da uwa da ita ba. Wanda haka malamai suka ijma'i suka fassara wannan aya. Dalilu irthil ukhti al-ummi, to ga ita ‘yan uwa al-ummi ne. Dalilu irthil ukhti al-ummi qawluhu ta'ala wa in kana rajulun yurathu kalalatan. Idan mutum ya mutu yana kalala, menene kalala? Ba da tushe ba da reshe, ba uwaye ba yaya, shine kalala. Amratun ko kuma mace ita ta mutu. Walahu akhun aw ukhtun, yana da dan uwa ko yar uwa, fa kulli wahid minhuma as-sudus. Ba za su ɗauki sudusi. Menene sudusi? 1/6. Wani gida ne? Gidan bakwai. A ba da ba za. Gidan zaira ko? Gidan zaira. Gidan bakwai su ne suwaye gidan bakwai ɗin nan? Eh, na san wani ba su wai mutanen gidan. Jam'un aljaddu wal jadda wal abu wal um wal ukhtu shaqiqa wa ukhtu al abin wa ukhtu al ummin. Su ne gidan bakwai. Mun gane ko? Wannan sai ka haddace shi kawai, just no, me ake faɗi? Me tura ake faɗi ma? There's no two way about it. Ba ka hanyar da zaka bi, dole sai ka haddace kawai. Haka dokar take, sai dai ka haddace. Kamar yadda ka haddace 1 2 3 na bature. Kamar yadda ka san wahid, isnan, salasa, ba haddacewa kai ba ka iya. To shi ma haka za ka haddace wannan. Mun gane ko? Wani ba ma sa gilashin ba, shi yasa nake jin karatun ba daɗi. Eh? Waje ba? Na kai dai sai a hankali. Ina ke da jin karatun ba daɗi, ashe ba sa mataimaki ba. To ina ne? Fa ina al-murad bi hadhihi al-aya al-ukhت, mun karanta wannan. Fa inna al-murad biha al-ikhwa li ummin bil ijma', yan uwan uwa. To sai al-mu'tiqa. Wace ce mu'tiqa? Wadda ta yanta bawa ko baiwa, shine ita ce mu'tiqa. Mun gane ko? Alwala'u liman ataka ganan. Wa dalilu irsil mu'tiqa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce innamal wala'u liman a'taqa. Walici na nan ga wanda ya yanta, ya yanci, ya yanta bawa. To shi ke da walici, da haka yan bawa ne ya mutu zai kwashi dukiyarsa. To idan taron aka samu taron mata sun taru, ai mutuwa sai aka ce duk mata ne aka bari. Ya rabonsa yake? Idza ijtama al warithat min an-nisa'i waratha minhunna khamsun. In sun taru da yawa to biyar kadai daga cikin su za su yi gado. Albintu, bintul ibni, al-ummu, az-zawja, al-ukhtu shaqiqa. Albintu, wace ce albintu? Ya bintul ibni, diyar ɗa, al'ummu, az-zawjatu, al-ukhtu ash-shaqiqa. To in dai an samu taron mata za su yi gado, waɗannan ba su turuwa. Mun fahimta ko? Eh, ba su turuwa su. Abin da yake magana take nufi kenan. Su suna nan kullum suna gado inda an samu taron mata. Wa man adahunna mahjubatun, wanda ba su ba za a kange su. Wal jaddatu mahjubatun bil ummi. Idan ga uwa ana maganan kaka ga gado, kaka sai a ce ki dan huta. Mun gane ko? Wal ukhtu lil ummi mahjubatun bil binti wa binti al ibni. Haka nan ƴan uwa ta wajen uwa, To ɗiya ta kare ta ko kuma ɗiyar ɗa ta kare ta. Idan akwai ɗiyar ɗa, ba mace ba ce? Mace, yan akwai jikanya mace, to ɗan uwa ta wajen uwa ba ta gado. Sai su ce anti ki ɗan zauna ki huta. Ba ki cikin gado. Wal ukhtu labin mahjubatun bi shaqiqa, idan ga yar uwa shaqiqiya, an hada uwa da ita, an hada uba da ita. To shi ita yar uwa ta wajen uba ba ta gado. Wancan issue na kes na wani kes ne, Hajariya ko Umariya ko me sunan gudan ma da aka yi musu? Suna uku ko? Ko Hajariya ko Umariya ko Himariya. Sai na Umar, mutum ne ya mutu ko? Ya bar mata ce shin ko? Matarsa da uwarsa da ‘yan uwa lu'ummai da shaƙiƙai. Sai na Umar ya ba mata tukuna aka bata nawa? A'a, sulusi dai. Mata ce kowa ne su ukun nan, uku dai akwai uwa, akwai shaƙiƙai, akwai lu'ummai. Akwai ta farkon wadda aka ba ta sulusi, uwa aka ba ta sudusi, su kuma ƴan uwan nan aka ba su sulusi, ƴan uwan lu'ummai. Sai na Umar sai ya hana shaƙiƙai. Kun tuna kissan ko? Eh? Shi ne sai suka zo suka ce, to ya amiral mu'minin, yanzu ka ba ƴan uwa lu'ummai gado, mu ka hana mu? Eh? Mu shaƙiƙai. Mun fahimta ko? Wato namiji ne abin nan, mace ce ta mutu ta bar mijinta. Miji ne da uwa da lu'ummai da shaƙiƙai. Mai mutuwar mace ce, ba namiji ya mutu ba. Mace ce ta mutu sai ta bar mijinta. Ga miji, ga uwa, ga lu'ummai, ga shaƙiƙai. Shine yana Umar sai ba miji aka ba shi sulusi, uwa aka ba ta sudusi, ‘yan uwa lu'ummai ma ya ba sulusi, shaƙiƙai ya ce ba ba ya guta tahiya ya sallame su. Su suwa? Eh to amma bai ba su ba. Shi ne ba dukiya ta ƙare to amma kuma ai sun yi ihtijaji. Sai suka kasa na Umar ya ce to suka ce ya amiral mu'minin, yanzu mu da muke shaƙiƙai ba a ba mu duki, ba a ba mu gado ba, sai ka ba waɗanda suke lu'ummai. To mu ma uban yan haka ne ba ma son shi, mun jefa shi rijiya, wai mun jefa shi daji. Eh ko kuma ka ɗauka ka kaddara uban ya zama jaki, ba mu son shi. Mun gane ko? Ya za a ba mu dukiya ba? To mu ma mu da su mun zama ɗaya. Tunda ba uban ba shi kenan duk mun zama lu'ummai. Yan amara ce ku je gobe ku dawo. Suka dawo ce kai kuna da gaskiya. Yanzu a jefa da shaƙiƙi a ba al'ummi. Don haka ku yi musharaka. Eh sai ake ce ta mushtarika. Eh mas'alatun mushtarika. Sai ce ku yi musharaka da su. Da su da ƴan uwan nan lu'ummai duka rabu wancan sulusi. To mun gane inda musharaka ta shigo ko? Allah shirye da mu. To ina ne za mu tashi? Aka ce ‘yan uwa lu'ummiya ta kanke ta wal uktu lu'ummin mahjubatun bil binti wa bintil ibni wal ukhtu abi ‘yan uwa lu'abiya mahjubatun bi shaqiqa, ita ko shaqiqiya ta kange ta. Wal mu'taqatu wadda ta yanta kuma mahjubatun bil ukhti ash-shaqiqa wal ukhti al abi, su kuma ‘yan uwa shaqiqiya da al'abiya duk sun kange ta. Ma ya'khudhu man infarada min al-inasi, Idan mace aka mutu aka bata ita kadai, menene za ta karɓa na gado? Idan farada zawjatu lam ta'khudh ghayra fardaha ar-rubu' aw thumun. Idan mata aure ta kadai ta ita kadai aka bari, da ya mutu ya bata ita kadai, ga neman dukiya ya bari, ba da ba jika, shikenan sai a bata rubu'i. In matan aure ne da yawa, me za a ba su? A'a, sumun ne mana in matan aure da yawa. Matan aure da yawa. Sumun, eh? Shine baka ji karatun ba. Idan farada zawjatu lam ta'khudh ghayr fardaha ar-rubu'u aw thumun. Ar-rubu'u ya ta kaɗai ce, rubu'i za a bata ba. In kuma suna da yawa, a ba su. A'a, yana nan ba kowa, yana nan rubu'i. Eh, sai dai ya akwai wani ne sai an shi sumu ne gaskiyanka. Wa idan faradat al-mu'taqatu akhadhat jami' al-mali ta'asiban. Amma in ita ta yanta bawa, sai bawa ya mutu, shi ko baya da kuɗi, sai kawai ta haye dukiya duka. Mun gane ko? Wa idan faradat ihda al-baqiyati akhadhat jami' al-mali fardan wa raddan. Idan aka bari mata ne su kadai, al-baqiyat akhadhat jami' al-mali, wato idan aka batta, idan ta kaɗe ta, ɗayan wanda aka bari ita kaɗai ta kaɗe ta, to za ta ɗauki dukiya duka. Al'amsala, misali ijtima'il warasat, inda maza suka mata suka haɗu, wa zai tura wani? Ga misali ne ya kawo, mu za mu rarrabe yanzu, za mu wasa ƙwaƙwalwa. Akwai uwa, akwai kaka, jaddatu, ba jaddu ba, jaddatu kakanya kenan ko? Akwai bintu, akwai bintul ibni, bintu diya, akwai diyar ɗa, akwai mata, akwai ƴar uwa shaƙiƙa, akwai ƴar uwa li'abiya, akwai ƴar uwa li'ummiya, akwai mu'taqatu wadda ta yanta bawa. Duk sun taru wurin gado ɗaya. Uwa tana da gado ko ba ta da shi? Me za a ba ta? Sudusi. Kaka fa, wa ya kore ta? Uwa ta kore ta. In ga uwa ke magana kaka. To ɗiya ya tsatso, me za a bata? Za a bata nisfi. Ɗiya tana da gado, za a bata nisfi. Tana wani gida? Gidan ha. Mun gane ko? Za ta ɗauki nisfi. Sai bintul ibni tana da gado ko ba ta da? Ya ɗa kakanya, wannan jikanya tana da gado ko ba ta da? Eh? Kai ka ce tana da gado, kai ko me kace? Ba ta da gado. To me yasa? Me yasa kace tana da gado? Ka saboda me? Ga ɗiya za a ba ta gado. Ga ɗiya.
Ba mu sani.
Eh, na so dai mai rami shiga kiya. Eh, na san rami shiga kiya. Ya ki shiga. A ɗiya ba ta hana ɗiyar ɗa gado. Ai duk mata ne. Ka gane? Da namiji ne zai kore ta. Da namiji ne zai kore ta. Amma tunda ɗiya ce ba ta iya korarta. Za ta karɓi 1/6. Shi ne suke ce mata mamu sulusaini. Kun gane ko? To mata aure fa me za a bata? Tana da gado tukuna? Eh? Me za a bata? A faɗa da larabci, na hijin larabci. Eh? Yawa sumuni, da ka ce sumuni na ji, amma ka ce 1/6 sai yanzu abin ya bambara kwai. Sumuni za a bata 1/8. To ya uwa shaƙiƙa tana da gado? Saboda me?
Sulsani ya gane tunda motika da ya ƙara tunani, yanzu kan zan gaddama da kai. Yanzu kan zan gaddama da kai. Shaqiqatun. Shaqiqatun. Uktul abin. To ya uwa labiya fa? Ya uwa al'ummiya. Motaka. Ba ta da gado ta. Saboda saqitatun bi shaqiqataini wal uktul abin. Sun kashe ta. Su biyu sun kashe ta. Saqitatun bi shaqiqa wal uktul ummi al-abin. Tun daga ƴan uwa shaqiqiya ga ƴan uwa li'abiya, to motaka ba ta da gado. Ta fita. Sun kore ta. Eh, sun ko eh? A'a, su ba su da gado. Ba su da gado. Mai gado uwa, ya, jikanya, sai mata aure. Mun gane ko? Eh, sun kore shi ba samu ba. Ko da shiga shaƙiƙa ya sa mata ba. Eh? Baki ba? To ta yi asibci. Eh, asibci za ta ɗauki baki. Ita shaƙiƙa. Eh, duk kowa ya kwashe, ita za ta yi gado da asibci. Amma ba za, amma banda wannan. Banda me kuke ce mata? Banda mutuka, eh, mutuka babu. Amma ita za ta ɗauki baki shine ɗaya. To wannan shine rabon gadon. Duk wani dogon karatun ake a shiga nan, a hita nan, a shiga nan. To sai ka iya hidda wannan in an kawo rabon gadon gabanka. Mun gane ko? Sai ka san wa zai koruwa, shin da in yayi kora shi ko me zai samu? Mun gane ko? Da ya kora ko me zai samu? Mun fahimta ko? To sai ka iya bambance waɗannan abubuwa tukuna. Yasa ake fama. Amsalatul infiradi kullu wahidin bil warasat. Idan mace ta kaɗaita, me za ta ɗauka a dukiya? To fiye shakhsun aw ummi, mutum ya mutu ya bar uwarsa, me za a ba uwa? Almalu laha fardan wa raddan. Ita kaɗai ce. Uwar shi ya bari ita kaɗai. Ita kwashe. Mun gane ko? To fiye rajulun an zaujati, mutum ya mutu ya bar matarsa ita kaɗai. Lizawjati ar-rubu'u wal baqi li baitil mali in lam yujad qaribun. Macen nan sai a bata rubu'i. 1/4 za ta ɗauka. Saura kuma a kai baitul mali in ba wani na kusa. Akwai wani kusa sai a raddu, sai a bashi. Mun gane ko? To fiye shakhsun an binti, idan mutum ya bar diyarsa ita kaɗai, ya mutu ya bar diyarsa ita kaɗai. Nawa ne, nawa za ta ɗauka? Eh? Almalu laha fardan wa raddan. Ita kaɗai ce. Almalu laha fardan wa raddan. To fiye shakhsun an binti bini, idan mutum ya mutu ya bar jikanyarsa mace. Almalu laha fardan wa raddan. To fiye shakhsun an ukhtin shaqiqa, mutum ya mutu ya bar ƴar uwarsa shaqiqiya ita kaɗai. Almalu laha fardan wa raddan. Za a bata dukiya duka. To fiye shakhsun an ukhtin la'abiya, mutum ya mutu ya bar ƴar uwarsa da suka haɗa uba. Almalu laha fardan wa raddan. Za ta kwashe dukiya duka. To fiye shakhsun an ukhtin ummi, mutum ya mutu ya bar ƴar uwarsa da suka haɗa uwa. Almalu laha fardan wa raddan. Dukiya ta ci duka. To fiye shakhsun an jaddati, mutum ya mutu ya bar kakarsa. Bai da uwa sai ya bar kaka. Can mun ce uwa za ta yi me? Can sama. Za ta ɗauki me? Za ta kwashe dukiya. To da ba uwa sai kaka ita ma.
Almal laha fardan wa raddan, ita ma za ta kwashe dukiya duka. Mun gane ko? To fa shakhsun an mu'taqa, mutum ya mutu ya bar wadda ta yanta shi, matar da ta yanta shi ko wanda ya yanta shi. To mata laha almal laha ta asiban, za ta kwashe dukiya duka. Mun gane ko? Wannan duka masu kwashi dukiya kenan idan an mutu an ba su. Wannan shi ma lazim da sai ka san shi a matsayinka na mai rabon gado ko alƙali ko malami. Mun gane ko? Eh, lazim shi ma sai ka san wannan. Ai wani ya mutu ya bar diyarsa ko ya bar jikanyarsa ko ya bar mamansa ko ita kaɗai, ko ya bar kakarsa ita kaɗai, ko ya bar uwarsa shaƙiƙa ita kaɗai, ko ya bar uwarsa la'abiya ita kaɗai, ko ya bar uwarsa al'ummiya ita kaɗai. Duka nan duk kwashe dukiya za su. Eh? Eh, mata ce ba ta kwashewa ita. Ai sai dai a ba ta rubu'i. Eh, ko ba kowa shine. Ai mun yi ta yanzu nan sama ko? Eh, ko ba kowa ba ta kwashe dukiya duka, sai dai a ba ta nata rubu'i, saura kuma a kai baitul mali ko kuma a kawo masallaci a ba ta rajara. A kai dai kwamitin masallaci, a sa akawun na masallaci dai ya yi sauƙi. Kada a ba malam. Sai dai ko liman zai asa, to sai a bar liman. Eh? Yawa na masallaci ba? Yawa shi ne baitul mali, Allah shiga ta wannan. Sai a sa baitul mali masallaci. Ba kaga za a yi ma abin nan mutane aiki da shi ko? Eh, to dukkan suna mace ce kadai. Duk ƙarshenta dan wurinka ba ta kwashi duki ka kai. Amma sauran ƴan uwa har ga ƴan uwa ma ta shaƙiƙiya, al'abiya, al'ummiya, duk za su kwashe dukiyarka. Amma ita mace ba za ta kwashe ba. Tunda ita duk ba za su kwashe ba, ko mata da yawa ne. Eh, saboda dangantaka ce ta aure, ba dangantaka ce ta jini. Ba dangantaka ta jini ba, amma ka san in mace ta yi ƙarhi ba, gidanka ma ba mai iya shiga ko sai ƴan uwanta. In ta yi ƙarhi ba. In ta yi ƙarhi zai ga ta hana kowa shiga gidan. Ya aladance in mace ta yi ƙarhi sai ga ba mai iya shiga gidan sai ƴan uwanta. Wani ya ce wai inna sun ce za su zo, suna tasha yanzu haka za su shigo mota, me kika gani? Sai ya ce, sai ta ce, kai kaga yanzu inda suka zo akwai wahala. Ga magana abinci, ga mutum ba zai huta ba, yana ta wannan, yana ta wannan. Da dai su bari sai wani lokaci. Ya ce to ai har sun zo tasha kuma za su shigo mota, yanzu su kira ni. Sai ta ce ta Allah ka rufa mu asiri, kada ka bari su zo yanzu. A sa dai wani lokaci. Kenan ce to shikenan, bari in gaya musu. Sai masu waya ce to akwai lalura yanzu ku koma, a bari za mu gaya muku lokacin da za ku zo. Shikenan sai ce to kin ga yanzu inna ce fa da ƙanwarki za su zo. To wace inna ne? Ya ce a mahaifiyarki. Ai da su ne za su zo. Ya ce kai ko kai min wulaƙanci. Ka ce man inna ba ka rarrabewa. Wato bai ce ba ka ce inna ta bace ba, sai ka ce inna kawai. Eh, wato ni inna ta ita ce wato ba ta daraja. Inna with a difference, akwai inna with a difference. Eh, saboda haka tunda dai ba inna ta bace ba ka ta zo. Amma yanzu an mata bayani kuma tana ta faɗa wai dan me za a yi mata wannan wulaƙanci. Yanzu inda za ta zo ka ce wai ita to ba na ce miki inda ba inda ki ai inna ta ce, inna ta ma inda ki ce. Ai shi kenan dai ta faɗa. Ya kama ta, eh, ba haka suke yi ba. A to Allah zai yaye mai. Ba Allah zai yaye mai ba. Eh, haka suke yi, haka suke mata suke ƙarfi a gida, ba mai shiga gidan. In ka shiga ko ba za ka ji daɗi ba. Ba ɗabi'ar su haka suke ba. Kuma tuna waccan kissa, wani ɗan uwan wani mutum ya zo sallama gidan shi, ya sallama ba ta ko ta kula shi ba, ta kula shi ba. Ɗan uwan shi ne ya zo, shi ko ya fita tafi yawo itace. Zauna nan ba ruwan sha, ba abinci, ba wurin shi hida. Ita zama jira shi.
Da ya taho yawo itace, sai yana nan ko gida zaune, sai ya ga zaki ya ɗauko mai itace. Zaki dai wannan. Zaki ya ɗoro itace kan zaki. Ya zo ko gida ya sauke itace ya ajiye, zaki ya juya tafi. Eh? Shikenan, eh, shikenan ya tafi. Bai ce komai ba shi, bai tambaya bai, ƙyale shi. Sai da kuma aka yi wani lokaci kuma ya sake dawowa, yana sake dawowa sai iske wannan matar ya sallame ta, ba ita bace, ya bata lasisi. Sai iske wata ta ce, "Ah, barka da zuwa, kaza kaza, 19 ta arziki, wurin zama, abinci, komai dai aka bashi. Kahin dan uwan shi dawo. Da ya dawo kuma sai iske ya ɗauko itacen shi bisa kai. Ta ce, "A'a." Ya ce, "Wane, yanzu kan zan tambaye ka, wancan karo na zo na tadda wata mata nan bata kula da ni ba, da ta batuna ba abinci ba komi, kuma na ka dawo itace sai na ka ɗauko zaki ya ɗauko maka itace." Sai ce, "Ai saboda halin matan nan ne da nake haƙuri da ita, shi yasa sai Allah ya ba da sauƙi nan. Itace in nawa ba zan ɗauko bisa kai ba, sai wani zaki ya zo. Ni kawai sai in ɗora mai itace ya riƙo, sai mu kawo gida. Da kawai zaki sai ya koma. To amma tun da zaki ya tafi kuma na samu sauƙi a gida yanzu, yanzu hankali na kwance a gida, kowa ya zo ma kai ma ka gani ko?" Ya ce ma dan uwan ce, "Yanzu an bani abinci, an girmama ni, an man komi." Ya ce, "To sai Allah ya ce yanzu ka ɗauki itacenka da kanka." Sai zaki ne ya tafi ba zuwa. Yanzu na itace ko sai ɗauki abuna da kaina. Mun fahimta ko? So in ka yi haƙuri sai ga Allah baka lada. Ta wani ɓangare kuma sai ga an huta. Haka ne ko ba haka ba ne? Haƙurin da yana da wuya, amma ya ka yi kuma sai a samu. Ɗauko icen ba? Eh, ya to da ka zo gida baka da kwanci hankali, na amfani shi. Ai gara ka ɗauko itacen ka aje itace kuma ka sha girki. Amma ka zo ba kwanci hankali. Ka ɗauko itace ba a damu da ka zo abin nan ba. Eh to ai saboda kada wahala ta biyu. Eh, kada wahala ta zama biyu. Ga wahala ɗaukar itace kuma ga wahala gida ba natsuwa. Allah ya shirye da mu. To mu karanta wa sayati mazidun min al-amsalati fi babil al-hujub insha Allah. Masu kangewa, wanda hana wani gado, wanda hana cin gado, ƙarin bayani zai zo. Bayar min rijali wan nisa idan ci to ya mata da maza aka samu sun taru. Wa zai gado, wa ba zai gado ba? Idan shi ta ma man yumkinu ijtima'uhu, idan wanda ya ta suka taru yana yiwa su taru mal warsa na masu gado, azkuru ina mata da maza. Waritha minhum khamsa, to biyar za su yi gado su kaɗai. Al'abuwani, uwa da uba za su yi gado, wal waladani, ɗa, al'ibnu wal bintu, ɗa da ɗiya za su yi gado, wa hada zawjaini, miji da mata za su yi gado, wa ma ada ha'ula mahjubun, duk wanda ba wannan ba, inda aka ce ga waɗannan, duk wanda ba su ba ya fita, an kange shi. Fal jaddu mahjubun bil abi, uba wato kaka, uba ya kare shi, in ga uba kaka bai gado. Wal jaddatu mahjubatu bil ummi, idan ga uwa kakanya ba ta gado. Wa auladul ibni mahjubuna bihi, idan ga ɗa jikoki ba su gado. Wal baquna mahjubuna, saura ma an kange su, bil ibni wal abi, da ɗa da uba. Mun gane ko? To waɗannan saura duk sai su haƙuri. Mun fahimta ko? Ka kira sallah ladan. Mu ma mun yi haƙuri, kira sallah. Idan an samu taron maza da mata cikin masu gado, to mutane biyar kaɗai za su yi gado. Uwa da uba ba su koruwa ga gado. Yadda aka taro dole suna da rabonsu. Mun gane ko? Kamar mai gida ne, duk taro dole aje mai abinci ko? Inda ya samu mata ƙwarai. In ba ya sa ba aka taro sai an yi baƙi abincin kamar an ba su. Ba suna yi ba. Sai kuma ka gane.
To uwa da uba ba su koruwa ga gado. Haka nan al'ibn wal bintu, diya ɗa ko ɗiya su ma ba su koruwa ga gado. Diyarka ko ɗanka ko ɗiyarka. Haka nan wa ahaduz zawjaini, ɗayan ma'aurata guda biyu, mata miji ko mata ba su koruwa ga gado. Mun gane ko? In ba su ba duk wani ana kore shi ga gado. To ka riƙe waɗannan: uwa, uba, uwa, ɗa, ɗiya, saiwa miji ko mata. Su nawa? Su shidda. To shiddan nan ba su taɓuwa ga gado. Za su kori kowa amma ba mai kore su. Jika ba ya ci wannan kaka, uba na nan, iyaye na nan, ba a magana kaka ko wani irin kaka ne, na wajen uwa ko na wajen uba. Haka nan idan ‘ya'ya na nan, ɗiyan ɗanka ko ɗiyarka, ba a magana jikoki, su ma sun tashi an sallame su. Su kuma kowane mata ma banda waɗannan na sama, matan aure su kuma suna nan. Miji bai koruwa, ‘yan uwa ba su iya kore shi, ‘yan uwan sunan ‘yan uwan mata, ko kuma mata ma ba ya korarta. Yadda aka sai dai a rage mata daraja ko in kila akwai ‘ya'ya, amma dai dole sai ta ci gado duk yadda aka yi. Wannan shi ma karatu ne na musamman. Mun gane ko? Zai taimaka maka wajen sauƙaƙa rabon gado. Zan ce uba ba ya koruwa, uwa ba ta koruwa, ɗa bai koruwa, ɗiya ba ta koruwa, miji bai koruwa, mata ba ta koruwa. Kila sai dai darajar su ta rage gado, amma dai ba a kore su ba. Kun gane ko? Allah shirya da mu. Ba kama wani babi ko abin ya zo ƙarshe. Eh? Ƙarshe na ake sallah. Saura minti 5. Can dai saura minti 5 wancan. Ba da rabi ake karatu ba. Ba 35. المبحث الثالث عشر في الفروض المقدرة في كتاب الله. الفروض الثابتة بالنص ستة. Rabon da ake rabawa masu gado guda shidda ne a cikin Qur'ani. Annisfu, akwai masu ɗaukar rabi. Ku kawo masu ɗaukar rabi. Kuna gidan wani gida tukuna? Gidan ha. Gidan ha. Abajada hawaza. Gidan ha suke ɗaukar rabi. Su wane ne masu ɗaukar rabin nan? Su nawa ne? Su biyar. Su biyar. Hakimi kana ya kawo ɗaya? Eh? Ban ji ba. Wajen mata? Me kake ni da wajen mata hakimi? Ka manta hakimi. Eh, ba bisa daki daki cikin minti 10 nan za su ishe mu mu ji kowa ga annisfu, bari karanto su. Annisfu rabi. Akwai wanda suke cin rabi. Akwai as-sumunu masu cin sumuni, duk mun magana su yanzu ko? Akwai as-sulusu masu cin 1/3, mai magana su. Akwai ar-rubu'u masu cin 1/4. Akwai as-sulusani, su ba mai magana su ba ko? Sai dai can kace tamamu sulusaini. Eh? Ya ba su ba yau. As-sulusani 2/3, akwai masu cin 2/3. As-sudus akwai masu cin sudusi. Za mu iya kawo su? Eh? Arama, kai ma na san ba dama ne yau yaya. Ko za ka kawo masu cin nisfi? Ba ka iyawa? Eh? A'a, ba ka wani shi magana ka ce ya ba da gari, kai ko za ka bashi garin. Ai yana da ƙoƙari. Eh? Za ka ɗan ƙoƙarta. Faɗi ɗaya kai. Miji yawa, ehe. Ɗaya.
Ɗiyar ɗa, a'a, eh, ɗiyar ɗa. Al'uktu ne. Al'uktu shaƙiƙa. Saura ɗaya, al'uktu al'abin. Su ne su biyar. Mun gane ko? Shi miji sai ɗiya, ɗiyar ɗa, ‘'yar uwa shaƙiƙiya, ‘'yar uwa li'abiya. Su ne masu cin rabi. Mun mai sha maimaita su nan ko? Kai ka mance? Na san kana baka zama karatu, kana da abin nan, amma baka zama karatu. Yo Allah. Anta yana ta neman abinci. As-sumudu, su ake cin sumuni? Mutum da shi ne wa? Mata aure idan da yaya ba su mai take cin sumuni ba, mun yi shi ba nan ɗazu ɗazun nan yanzu yanzu ma. Eh, ita kaɗai ce macen aure ta ci mi? Ko faɗi da larabci na hijin shi. Rubu'i ita kaɗai ce. In ba ɗa, shi nake nufi in ba ɗa. In kuma da ya a maido ta nawa? Sumuni, ashe matan aure suke cin sumuni. As-suluf 1/3, su ake cin sulusi. Al-ummu jamumu min al-ikhwati lil-ummu. Su ne dama su kaɗai. Uwa tana cin sulusi. Amma ya akwai mai kare ta ta dawo nawa? Ya akwai yaya. Tana 1/6. Sai taron yan uwa na waje aka haɗa uwa da su. Su ma rabansu sulusi ne. Mun fahimta ko? Ana riƙewa ko? Kana kama Munir, ka riƙe karan tambaye ka gobe kuma ka ce. Hakimi fa akwai haske. Akwai haske hakimi. Eh. Na ga darakta nan ban je motsi ba yau. Darakta, a ban ji ka motsa ba. Na san kana haska. To mu dawo rubu'i, ar-rubu'u haƙƙin su wane ne? 1/4. Az-zawja. Yawwa, ar-rubu az-zawja, az-zawju ko au zawja. Az-zawju miji shi ma yana ɗaukar rubu'i idan me? Idan akwai yaya, in ba yaya zai koma ina? Nisfi. Yawwa, haka nake son ji kuna riƙe karatu. Mun gane ko? Miji zai ɗauki, zai je yana gidan nisfi, gidan ha, amma in an samu yaya sai ya dawo rubu'i. Ita ko mata ta aure tana da rubu'i in ba yaya, inda yaya ta dawo sumuni. Idan da ka san karatu ne da mun bashi nan mun kulle shi kenan, da kana bi yanzu ka koma gida da zaka bi, to sai ga ka ƙara riƙewa. Inda matsala take da mun kulle nan, in ka tashi ka tai gida shikenan ka kulle kai ma. To shi yasa ya ga yana da wahala an dawo rana ta yau a ce sai yanzu ne masallaci zaka tuna, kaga yana da wahala ko? Karatu babu maraja yana da wuya. To sai as-thuluthani, 2/3. Su ake da thuluthani, mai tamamu thuluthaini kamar yadda ka faɗa. Bintani jam'u min al-banati, banatul ibni, akhawati ashaqaiq da akhawati al-abin. Duk ma taron mata nan gidan suke. Mata taron su ɗiyan mata, sai kuma mata ɗiyan ɗiyan ɗa, sai ƴan uwa shaƙiƙai mata, sai ƴan uwa lu'abbai mata. To sulusani nan ne gidansu, dukkan su mata ne. A gidan mata, gidan masu gado mata. Mun gane ko? Eh, gidan dal, yawa gidan dal, abada. Gidan dal su ne sulusani. Ha ba da. Ha ba sai alif da na huɗu. Gidan huɗu ko? To sai a sudusu 1/6. 1/6 gidan wane ne?
Gidan za haba da baza. Gidan za ne. Su nawa ne gidan? Su bakwai. To baje. Ka ce bakwai eh? Uba, uwa, kaka da kakanya. Shi yana son riƙe uba da uwa, kaka da kakanya. Sai wa? Sai a ba uktu shaqiqa, al-uktu al-abi ne da bintul ibni. Lokuta abin sai uktu waladul ummi. To su ne waɗannan masu gado. Masu gadon rabi, masu gadon thumuni, masu gadon thuluthi, masu gadon rubu'i, masu gadon thuluthani, masu gadon asudus. Shine rabon gadon duka. Duk wani mai rabo cikin masu gado iya kashe nan. Bai wuce wannan, bai wuce nisfi, bai wuce thumuni, bai wuce thuluthi, bai wuce rubu'i ko thuluthani ko sudusi. Gida shidda ko? Ba shi ba ne haba da baza. Mun fahimta ko? To mu riƙe shiga in Allah ya kai wani sati nan za mu tashi. Eh, za mu tashi. Shi tushe ne wannan, umda ne wajen rabon gado ɗan uwa. Mun gane ko? Dole sai ka san wannan. Mu bayan wa ake korewa ne ga gado mun san shi ko? To dole kuma ka san wannan, kowa me kowa ya kamata ya ɗauka. Da zai ɗauki nisfi, sai kuma ya dawo cikin masu nisfi wake dawo rubu'i? Miji. Da zai ɗauki nisfi amma akwai ya zai dawo rubu'i. Mun gane ko? To don haka suke. Da mace ta kaɗai ce an mutu da yaya za ta ɗauki, in ba yaya za ta ɗauki, in ba yaya, inda yaya kuma sumuni. Wane ne zai ɗauki sulusi in ba yaya? Uwa. Uwa za ta ɗauki sulusi in ba yaya, inda yaya ta dawo sudusi. Da abin haka yake. Kun fahimta ko? A ji a yi muraja. In aka yi muraja abin an yi ganewa. Dole sai ana revising. Allah ta'ala ya taimake mu. Ina ganin za mu kwana nan. Allah ya kai mu wani sati kuma in muna da rayuwa. Insha Allah za mu zo mu ci gaba. Da kai ta zuwa kullum, in kana zuwa kullum za ka riƙe. Eh, ko baka zama malamin rabon gado ba dai, kai ma za ka samu kana da ɗan wani abu. Eh, kana da sai. Mun gane ko? Inda kana zuwa kullum. Ko ka san annisfu wa rubu'u wa thuluthu wa sudusu wa thumunu wa thuluthani. Ko kai ya riƙe waɗannan ba. Ai kai ƙoƙari a ran ma. Eh, ka ce akwai mai cin nisfi, akwai mai cin rubu'i, akwai mai cin thumuni, akwai mai cin sudusi, akwai mai cin thuluthi, akwai mai cin thuluthani. In ka riƙe shi ba ka yi ƙoƙari ba. Yana ba da kyauta za a baka. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko ka riƙe waɗannan ba. In kana zuwa kullum kuma za ka riƙe su. Mun fahimta ko? Allah ya shirye da mu. Lokaci yayi. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma barik ala Muhammad. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.